Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannun mu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka, wato Gital 24 Nobel CB, wanda muke kawo muku zafafan littattafai daga marubuciyar nan ta zamani, wato Mira G. Insha Allah yau ma ga mu cikin ci gaban labarin nan nata mai suna Da Ni Ta Dace. A baya mun tsaya ne a inda ake turka-turkar gurin kammalawa, ko in ce ƙarƙarewa a ƙarshen shirin ita sheɗaniya Riya. To a yanzu ma za mu ɗora. Gwaggo ta zo tana jan shi da ƙarfi tana cewa, "Ka sake ta Samir, kar ta shafa maka wani mugun abu. Yarinyar nan azzaluma ce, ka sake ta, kar ta cutar min da kai." Kukan gwaggon shi da ya ji ya sanya shi sakinta tare da wance kalar da ita. Ya kamo hannun gwaggo ya ce, "To ina Maryam ɗin gwaggo? Ita fa wannan azzalumar take bibiya wai za ta kashe ta." Ki bar ni gwaggo, ta fito da Maryam duk inda ta kai ta, ba za ta tafi free ba. Ka nutsu Samir, yanzu ba ta da wani iko akan wani ma balle kai. Ita da tsafi sai kallo, kai komin maitarta sai dai ta ga ana yi, ba dai ita ba, wannan kawai ya ishe ta, ba sai an mata komai ba. Wane ne kai da nake magana akan matata kake saka min baki? Matata fa ake magana, wallahi ba za ta bar nan ba sai ta fito min da Maryam. Oh Samir, matsalata da kai sauran ɗaukar zafi. To wannan da kake gani ɗan uwana ne Ja'e. Daga rugarmu na je na ɗauko shi kafin zuwansa wannan baƙar ƙaddarar ta mai da kai arne. Ta sa ka yi jifa da Maryam tun daga saman staircase. Ka mare ta, ka tozarta ta, ta kuma bar gidanka. Dalilin haka Dad ya ce ya yafe ka wa duniya, kar ka yarda ka haɗa idanu da shi. Idan ka kuskura ka yi dalilin da ya sa kuka haɗu, to nan take zai tsine maka. Kai har dambe kuka yi da Amir akan ya barka ka kashe Maryam. Wannan ɗan uwan nawa muka je muka ɗauko ni da Gwaggo, ya wargaza dukkan tsafinta. Yanzu babu abin da za ta iya aikatawa gare ta. Bakinsa na rawa yayin da fuskarsa take bayyana da mummunan tashin hankali ya ce, "Maryam da hannuna? Ta yaya zan hakan zai yiwu? Ban aikata komai gare ta ba, wallahi ban kori Maryam ba, ban yi wani yunƙuri na kashe ta ba." Ka yi duk hakan Samir, amma a lokacin da mayen tsafin wannan azzalumar yake kanka, shin ka san mummunan matakin da daɗin ku ya ɗauka saboda fusatar da ya yi? Cewa yayi zai raba auren ku sannan ya hukunta ka da mummunan hukunci. Komai nasa da ya baka a yanzu ya ƙwace Samir, ba komai da kake da iko a kansa, duk asilar wannan azzalumar. Gwaggo na gama faɗin hakan ta rushe da kuka, sai da ya nemi yawun bakinsa ya rasa saboda firgici. Ya rungumo Gwaggo yana cewa, "Gwaggo na, ki taimake ni, ki taimake ni. Ya ƙwace komai amma ya bar min Maryam don Allah, wallahi ba ni ba ne, ban cutar da ita ba Gwaggo. Ku tambaye ta, lafiya muka rabu da ita na je ɗauko Amir. Yanzu kuma da na dawo shine ban ganta ba, don Allah Gwaggo." Duk ya rikice wa Gwaggo ganin hawayen Samir na kwaranya. Sai kukan Gwaggo ya ƙaru, tana shashsheƙa take cewa, "Samir, ka kwantar da hankalinka, duk matsalar da zan fuskanta a gurin Dad ɗinku ba zan ja da baya ba, zan jajirce in faɗakar da shi irin halin da ka faɗa har sai ya fahimce mu." Ko bi ta kan Riya bai yi ba, kamar an tsikare shi ya je gurin Abdul ya riƙo hannunsa yana cewa, "Abdul, mu je gidan su Maryam, ka raka ni, sannan ka taya ni ba su haƙuri, ba laifina ba ne, na san Maryam tana da haƙuri, za ta yafe min, don Allah Abdul." Tausayinsa ya kama Abdul, wayo kamar a mafarki Samir ke fitar da hawayensa akan yarinyar da ya ɗaura karan tsanarsa a kanta. Lallai ne babu wanda ya san gobe sai Allah. Samir, calm down. Maryam ba ta yi nisa ba, tana gidan Dad, ya hana ta tafiya gida, yanzu haka tana ɗakin ka na can ge. Kafin Abdul ya ƙarasa har ya falla da gudu suna kiransa amma ko waige bai yi ba. Abdul ya ce, "Hajiya, ya kamata mu tsaye da Samir kar su haɗu da Dad ya furta masa mummunan kalma cikin fushi." Ba zan taɓa bari hakan ta faru ba, sai an dawo wa ɗana abin da yake so. Duk rikicin da za a yi ina shirye, mu je can ɗakin ne, mu je can ɗin. Ke kuma baƙar shaiɗaniya, za ki tashi ki fice mana daga gida ko sai na sa an sakar miki karnuka? Ta ƙarashe da mai da hankalinta ga Riya. Kafin Riya ta motsa Ja'e ya ce, "Ba sai ki ce mata komai ba Hajiya, yanzu zan kaɗa ta." Ya juya ga Riya cikin umarni ya ce. Ya juya.
Riya cikin umarni ya ce, "Tashi ki fice ta inda kika shigo. Kada ki ƙara tunanin waiwayar gidan nan har abada. Idan kika yi hakan to fa a bakin rayuwarki sai na murƙushe guntun rayuwar da ya rage miki." Ba ko tantama balle jayayya Riya ta tashi tana tafiya kanta a sunkuye ta fice daga gidan. Suka bi bayanta kafin su ankare babu ita babu labarinta. A tare Gwaggo da Abdul suka sauke ajiyar zuciya. Gwaggo ta ce, "Alhamdulillah Ja'e, na gode. Ban san da mai zan saka maka ba. Da lokacin zuwan hajji ne da na kai ka, amma ba damuwa, mu je side ɗina zan baka key ɗin mota. A yi manage ba yawa." Iye Hajiya, Allahu akbar kabiran. Ni Ja'e da mota kam ba sai inda Allah ya so mu tsaya ba. Hajiya, Allah ya ƙaro dukiya. Ja'e ya gode. Godiya nake. A'a haba Ja'e, ni idan gida na baka ma ai ban biya ka hakkinka ba. Samir fa haihuwarsa ne kawai ban yi ba, amma duk duniya ba wanda darajarsa ta kai ta Samir a gurina. Shi ma haka. Yaron nan ko ni na haife shi iyakar ƙaunar da zai nuna min kenan. Allah dai ya ƙara kare min shi. Amin ya Allah. Amir yana fita daga ɗakin Maryam gurin Dad ɗinsa ya nufa kai tsaye. Ofis ɗinsa ya shiga ya same shi yana kan aiki, sai da ya yi jira sannan Dad ya kammala ya tattaro da hankalinsa kansa. "Lafiya kuwa Amir?" "Dad, daman wata magana nake son mu yi da kai." "Shine ka kasa haƙuri har sai na koma gida? Wacce magana ce haka da take da muhimmanci irin wannan?" Ya sunkuyar da kai tare da shafe ƙeyarsa. Ya yi jim yayin da yake jimamin ta ina zai fara. Can dai da ya ji Dad ya masa gyaran murya alamar shi yake sauraro, sai ya yi ƙundun bala ya ce, "Dad, maganar Maryam ce." Dad ya kafe shi da idanu ya ce, "Wacce Maryam kenan?" Daman ina nufin Maryam da ka aura wa Samir. Sai kuma ya shiru. Dad ya ce, "Ina jin ka, me ya faru da ita bayan wanda na sani?" "Dad, tunda Samir baya son ta, ka karɓi takardarta a gurin shi kawai sai ka ban aurenta. Wallahi Dad, ni ina matuƙar ƙaunarta, ba wai yanzu da take gidan Samir ba, a'a, da ƙaunarta na tafi training na dawo da niyyar zuwa in kai mata ƙoƙon barana, kawai sai na ganta a gidan Samir a matsayin wulaƙantacciya. Daman kuma tun can Samir ba ƙaunarta yake yi ba, duk inda suka haɗu sai ya cizguna mata, ba a yi su don junansu ba tun fil azal. Dad, ni ka bani ita, na maka alƙawarin riƙe ta da amana." Da mamaki Dad yake bin sa da kallo sannan ya ce, "Wai kana nufin daman kai da Samir kun san Maryam?" "Eh Dad." Haɗuwar kowannensu da Maryam har zuwa yau sai da Amir ya kwashe ya sanar wa Dad. Jinjina kai Dad ya yi sannan ya tashi ya ɗauki wayarsa ya nufi ƙofa yana cewa, "Zo mu je gidan." Cikin murna Amir ya amsa da to sannan ya bi bayan Dad yana hango cikar burinsa nan kusa. Maryam tana kwance a gadon ɗakin da aka bata, karatun Kur'ani ta saka wayarta tana saurare. Idanunta a kulle suke yayin da hawaye suke bin gefen idanunta. Hankalinta ya lula duniyar tunani. Bata ji buɗe ƙofar Samir ba, duk da da ƙarfi ya buɗe ta ba a hankali ba. Durƙusawa ya yi a gaban gadon ya sanya hannayensa duka biyu yana share mata hawayen. Jin hannu a jikinta ya sa ta dawo hayyacinta. Da gaggawa ta buɗe idanunta ta zuba su a kansa. Tsoro ne ya bayyana a kan fuskarta, gaban ƙirjinta ya fara dukan tara-tara, ya maraice fuska tare da janyo hannayenta duka biyu ya ɗan ranƙwafo tare da kai hannayen nata kunnensa alamar jan kunne. "I'm sorry my wife, I'm so sorry. Ban san me ya faru ba, ki yarda da ni, kar ki bari a raba aurenmu, haɗin Allah ne, please." Ya ƙarashe magana cikin wata tsadaddiyar voice. Maryam ta fizge hannunta ta yi saurin juya masa baya yayin da kuka ya ƙwace mata. Hankalinsa ya matuƙar sake tashi, ya koma ɗayan ɓangaren da ta mai da fuskar tata ya durƙusa tare da mai da fuskar tata. Ya durƙusa tare da kama kunnuwansa ya maraice ya ce, "To fa, kalan gayu kuna dai saurare ko? Na tuba duk da ba laifina ba ne, ina so ki min adalci Maryam." Shiru ta ita ba shi ta shi take yi ba, domin idan ta bar sa ta kuɓuta daga farmakin Riya tunda shi take kulafuci. Babban damuwar ta Amir da yake shirin ɓallo mata mahaukacin kura. Tashi da ya ga dai ba za ta kula shi ba, ya zauna akan gadon ya kamo hannunta ya sarƙe da nashi ya tausasa furuci yayin da yake kallon cikin idanunta ya ce, "Maryam, na yarda ba a kyauta miki ba, an cutar da ke, amma wallahi ba laifina ba ne, yanzu sai ki hukunta ni da laifin Riya. Haba mana Maryam, kin fa san wace ce Riya, kin ga haɗarinta da idanunki.
Ya isa haka Samir, ba abin da waɗannan maganganun naka za su amfanar da ni. Ba abin da zai sa in ga kashi da rana sannan da daddare kuma in je in taka. Na bar gidanka, na bar rayuwarka, daman auren dole ce ta haɗa mu. Da ni da kai mafita kawai muke nema na rabuwa. Gashi kuma Allah ya kawo ta, sai mu yi amfani da damar mu tun kafin ta ƙwace mana. Fine. Ita ma cikin idanu take kallonsa take maganar, ba ko alamar wasa a fuskarta. Kallon kallo suka tsaya yi a tsakaninsu, za ta ƙwace hannunta ya sake damƙewa ya matsa da ƙarfi sai da ta ce wayyo Allah na. Ya yi wani irin murmushi ya ce ga raki ga baki ga ɗan banzan tsiwa. Bakinta ta turo ta ce ni dai ka sakar min hannuna. Ya kwanto da fuskarsa dab da tata fuskar yana mata wani irin shu'umin kallo, ba shiri ta kau da tata fuskar don ba za ta juri wannan kallon ba. Ya sanya hannunsa ya juyo da fuskarta suka sake haɗa idanu, girarsa ya ɗaga mata ya ce ke ma na san za ki missing ɗin irin wannan faɗan namu ko? Ko ba so akwai shaƙuwa kin gane, kamar ni ma zan yi missing ɗin hararki ta kullum a gare ni. Tsiwarki, martaninki akan duk abin da na miki, wayonki da iya tsara zancenki da kuma wannan tura bakin naki mai bayyanar da salon haɗaɗɗiyar shagwaɓarki. Ya ƙarashe da matsa lips ɗinta, ta sake yin ƙara a shagwaɓe ta harare shi murya ƙasa-ƙasa ta ce ni dai ban yafe ba. Ya murmusa ya ce gashi ke ma kin rama. Daman Allah ma ya hana zalunci, kin ga idan kika rama ba ni da oh gashi ke ma ki rama. Daman Allah ma ya hana zalunci, kin ga idan kika rama ba ni da wani laifi akan hakan. Ni ma hankalina zai fi nutsuwa, maza rama kayanki. Ya manna hannunta akan lips nashi yayin da yake jifanta da wani shu'umin kallon. Ta kasa janye idanunta a kansa wannan karon, tsawon lokaci suka yi a haka. Sannan ya sakar mata murmushi ya ce, ko ba so akwai shaƙuwa Maryam, ki yarda da ni don Allah ki haƙuri kar ki ba wa Dad damar raba mu, ina da matuƙar ƙauna ga dukkan moment da muka kasance a cikin gidana. Yana nan adane cikin babban kundin tarihin rayuwata, shafuka masu tarin daraja ta musamman a gurin Samir. Please mu ci gaba Maryam, kar ki yarda a kawo ƙarshen wannan. I like it. I like it. Ya sake tausasa furuci a ƙarshen maganarsa. Rintsa idanunta ta yi yayin da zuciyarta take ta harbawa. Jin muryarsa ta yi a daidai kunnenta yana cewa kin kuwa san babban abin da zan yi missing ɗinsa daga gare ki? Ya tsakaita maganar sannan ya ci gaba. Sunan Habibi, I like it. Let it continue. Ya sumbaci kunnenta. Kamar wacce aka danna wa shokin ta yi saurin buɗe dara-daran idanunta, ta yi bala'in kyau a idanun Samir. Ya tsaya kallonta yana murmushi. Ta sake kulle idanunta. Yanzu kam dariya ya yi a taƙaice ce yau babu tsiwar ne? Kin san fa ni ita nake so. Da irin magana da kike irin kice Habibi bana so, Habibi ka yi kyau, Habibi zan je gida, Habibi zan shiga gidan Goggo. Duk sai da ya kwaikwayi muryarta gurin faɗin maganganunta. Ta tashi ta yi daga kwancen ta zauna tana kallonsa da mamaki. Wai Samir ne kuwa? Ko dai Riya ce ta fito da sabon salon gurin shiƙarta? Shi ko da ya fahimci mamaki take sai ya ɗaga mata gira ya ce, yes, I am. Ke fa yanzu tamkar sarauniya ce. Ke fa yanzu tamkar sarauniya ce. Not for a single kingdom but for the whole nation. A yayin da ni kuma na kasance bafaje, gani kuma a gabanki ina neman alfarmarki sai yadda aka yi da ni, wai tsinanne a kabari. Ba shiri ta fashe da dariya yayin da hasken haƙoranta suke sheƙi a idanun Samir. Ta yi farfar da idanunta ta ce, wannan wace irin karin magana ce haka? Ai kuwa sai yadda aka yi da shi. Ta sake yin wata dariya cikin wani irin shauƙin kallon da yake mata ya fara waƙarsa da wata haɗaɗɗiyar murya ta musamman. You are the queen of the nation. To dai ni ba zan iya rera waƙar ba. So za mu dai tsallake waƙar, ga mai son sanin waƙar sai ya nemi kuma marubuciyar ya fanshi wannan littafi ta a 0056 24 90 76. So wanda yake son jin haɗaɗɗiyar waƙar Turanci da shi Samir ya rera wa Maryam a wannan lokacin. Maryam gaba ɗaya ta buɗe zuciyarta ga da kunnuwanta tana sauraron zazzaƙar muryar Samir.
Yana waƙar da kai tsaye take ratsa dukkan gaɓoɓinta yayin da take jin wani abu mai ƙarfin gaske yana bin dukkan magudanar jininta. Kallon da suke wa juna ya matuƙar zurfafa, bai kai ga na ƙarasawa ba Gwaggo ta turo ƙofar tare da sallama. Duka suka kalle ta yayin da kunya ta lulluɓe Maryam. Gwaggo ta yi dariyarsu ta ce, "Ki zo Maryam, in ji daɗin ku." Kanta na ƙasa ta amsa da to. Gwaggo ba ta ƙara cewa komai ba ta fice. Samir ya yi saurin mai da kallonsa gare ta, ya kamo hannayenta duka ya ce, "Please ki ban damar ƙarshe, ba zan sake cutar da ke ba ina." Sai kuma ya yi shiru, ya saki hannayenta ya ce, "Ki je." Ya kwanta a gadon idanunsa suna kallon sama, fuskarsa tana ga bayyanar da damuwar zuciyarsa. Tausayinsa ya kama Maryam, ta kasa tashi ta tafi sai da ya sake ce mata ta je ba tare da ya kalle ta ba. Bai yi tsammanin hakan ba, ya ji ta riƙo hannunsa kamar yadda yake mata a duk lokacin da zai bata haƙuri. Ya juyo da idanunsa gare ta, ƙwalla ne ya ga sun taru a idanunta za su zubo. Ya tsaya kallonta sai ga hawayen nan suna saukowa shar. Janyo ta yi da ƙarfi ta faɗa jikinsa ba tare da ya yi wata magana ba ya fara share hawayen, amma da ya share sai wasu su zubo. Ya rasa mai zai yi, guda zuciyarsa ya bi ya fara goga hancinsa da nata, saƙon 5 tsakani sannan ya fara sumbatar lips ɗinta yayin da to fa abu ya ɗauko zafi yayin da Maryam ta shiga wani yanayi na daban. Domin kuwa babu wani abu da makamancin wannan tsakaninta da wani namiji balle mace. Duk yawon tallan da ta yi a baya hakan bai sa ta zubar da mutuncinta da na iyayenta ba. Tallan ne ma ya taimaka wa rayuwarsu ya mutunta su a baya. Samir ya fahimci hakan musamman da ya ji zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Gudun wuce iyaka da farar da matsala ya sanya Samir janyewa daga gare ta, amma bai sake ta ba sai ma ƙanƙame ta da ya a jikinsa yana bubbuga mata baya. Ya ji jikinta har rawa yake yi, ya kai bakinsa kunnenta yana hura mata iska. A hankali ta fara daidaituwa har sai da ya ji ta daina rawar jiki sannan ya leƙa fuskarta. Mamaki ya kama shi ganin ta yi barci, ya yi murmushi a fili ya ce, "Dad, ba zan iya ɗaukar hakan ba, please." Bayan ta ya ci gaba da shafawa a hankali yake mata magana a kunne. "Maryam, Maryam, Maryam." Cikin barcin da ya fara ɗaukar ta ta ji kiran. Ta buɗe idanunta a hankali ta motsa kaɗan tana son barin jikinsa, hakan ya tabbatar masa da ta farka. Ya ɗago da fuskarta suka haɗa idanu. Da sauri ta lumshe idanunta ya yi ‘yar dariya aji ya ji hancinta ya ce, "Sai ka ce wata baby yanzu yanzu wai har kin yi barci?" Shagwaɓe fuska ta yi ba tare da ta buɗe idanunta ba. Ya bi ta da kallo sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Maryam ki je, Dad baya son jira." Salon maganarsa ce ya sa ta buɗe idanunta tana kallon sa a marairaice. Ya taimaka mata ta tashi daga jikinsa, shi ma ya sauko ya kama hannunta suka fara tafiya suna kallon juna. A bakin ƙofar ya barta ya sake cewa, "Ki je, amma fa ba zan bar ki ba, ko da ke ma kina da muradin irin abin da Dad yake muradi daga gare ni." Yana gama faɗin hakan ya juya bayansa ta bi da kallo har ya kwanta a gadon ya kallo bakin ƙofar suka tsaya kallon juna, ta yi saurin janye kallonta tare da ficewa. Takunta uku a na huɗun suka yi kicibis da Amir yana kallon ta ya saki tsadaddan murmushi ya ce, "Haba ranki ya daɗe. Tuntuni muke jiran ki a gurin Dad, ya aka yi kika zo late?" Ta murmusa tare da faɗin, "Amir ka cika tambaya, yanzu wace tambayar kake so in amsa maka?" "Ki amsa min ko ɗaya ne, ɗaya tak zai kawo solution akan sauran." Ta ce sannan ta wuce shi tana ci gaba da cewa, "Kiran Dad ya fi muhimmanci, ka zaɓi duk tambayar da kake son tambaya ta, idan na fito zan amsa maka." Murmushi ya bi ya bi bayanta yana cewa, "Girman ki ne gimbiyar Faliyaram, ina son tsarin ki." Bata juyo ba bata kuma yi magana ba duk da tana jin wani abu na musamman a kansa. Ta kasa fahimtar matsayin da ya kamata ta bashi. A falon Dad Maryam, Gwaggo da Amir ne suke zaune sai Dad da ya haɗa zaman. Dukan sun yi shiru suna sauraron abin da zai sanar da su. Ya yi gyaran murya ya fara faɗin, "Ba zan yi doguwar magana ba, kowa ya san abin da ya faru tsakanin Maryam da Samir. Ya so ya zubar min da mutunci amma Allah bai so hakan ba. Ke Balkisu, ki ce ma ɗanki na bashi nan zuwa gobe ya kawo min takardar Maryam, kar ya wuce gobe. Idan ba haka ba rai zai yi mummunar ɓaci, ba kuma zai sai ya zo da kansa ba, ya baki ki kawo min, matuƙar ba iddarsa a kanta.